Kafci nishaɗantarwa, zafafan gulma.
Dubai, littafi na 19. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai da ɗin tsira a bisa shugaban mu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, da ahalinsa da sahabbansa da wanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin Dubai, littafi na 19. A littafin da ya gabata, littafi na 18, mun dakata ne da inda kallon sa ta yi tare da zare ido, ya hura mata iska yace, "Ban san kike komai, matsoraciya. Kina tunanin ma zan yi miki fyaɗe ne ko saboda kin hana ni haƙƙina?" Ta lura so yake mata ja, ita kuma ba za ta ja din ba, shi yasa ma ta kasa da kanta. Ya isa wani babban hotel, so tari ma tana mamakin inda ta yi san gurare haka a cikin garin Gombe. Tana son tana mota ya fita, ya gama komai, ya dawo ya buɗe mata, ya riko hannuwanta ya ce, "Saura kirisma ki mayar da jikinki, shi yasa ma na san kuma abin da ya hana ki mai da jikinki ma baki ji minerals bane." Janye hannuwanta ta yi daga nashi, yace, "Zaki bayani yarinya, mu je za a yi." A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Kala bata ce masa ba har suka haura, ya buɗe musu ɗakin, ya shiga, ya finciko ta, ya haɗa ta da jikinsa, ya ce, "Na azabtu da yawa fa my life." Janyewa ce, amma dai ka san ma ba mu yi haka da kai ba, ba mu yi kuma haka da granny ba, ko yaya? Ɗora hannuwa yayi a bakin ta ya ce, Sabon salon cuta ne ko kika wani laƙaba min yaya? Ba kya son mu mugun jin haushin yayan nan na nake yi ba ko baki sani ba ko? To ki kira ni da sunana kawai, dama ai tare kike ce min ba, to ki ci gaba." Lumshe idonsa ta yi, lumshe idonta ta yi, ya ɗaga ta cak yace, "Kina jin yunwa?" Girgiza kai ta ce, "Okay, to mu yi sallah mu kwanta, sai bacci ya ɗauke mu ko?" Da wannan kalmar ta bacci ya yaudare ta, ta sake sake jikinta, suka yi sallar magariba da isha'i suka kwanta. Da farko dai kamar ma abun arziki, janyo ta kawai ya je ya manna ta a jikinsa yana shafa bayan ta. Bacci ne mai nauyi ya ɗauke ta saboda hodar da ya shaƙa mata, baya san mata bashi matsala, shi yasa ma yi mata haka. Sai da ya tabbatar da baccin yayi nisa sannan ya tashi, ya kashe light ɗin ɗakin, ya fara sarrafa ta cike da farin ciki zuciyarsa wasai. Ya raya wannan, aƙalla ba ƙasar ba, ya raya wannan dare da habibinsa matsayin matar sunna. Aiko ta ji a jikinta don kusan ma raba dare yayi yana abu guda ɗaya, kamar ma ba sai daina ba. Sai yau ma ya ƙara yadda da cewa komai yana buƙatar natsuwa. Yau dai da ke hankalinsa yana a kwance kuma ta zama halaliyansa, yayi abunsa babu wani takura, kuma yayi ban ruwa daɗin sa ya ji. Sai sambatu iri-iri yake wanda ma baya da yi a baya ba. Ita kuwa sai dai ta juya kawai dai babu alamar ma ƙwatar kai. Ya kashe mata jiki, ya sa ta baccin dole da dabararsa ya rinka guzanta. Abin da ya guza da kanshi ya tausaya mata, ya tabbatar da cewa abin da ya sa Habi take gudunsa kenan saboda baya mata abun nan da wasa. Washe gari ma bata farka ba har asuba. Sallah ya tashe ta suka yi suka koma, ya kwanta luka jikinta, zazzaɓi sosai yake ji a jikin nashin da ya mannu da jikinta, alamar tana tare da zazzaɓi. Ya rinka tsotsar bakinta har ma ya samu ta fara buɗe idonta. Idanuwansa ya gauraye da juna, ya sauke mata wani murmushi na musamman ya ce, "Yau ina cikin farin ciki, na kwana matsayin ango, na yi wa gona ta ban ruwa yanda ya kamata." Ture shi ta yi dariya ya ce, Ina sa ran ma na ajiye kanin Safana a nan." Ya taɓa cikinta, ta ɗauki hannuwansa daga saman cikinta ta ce, "Shi ne ma ka hura min hoda ko ka bugar da ni kawai saboda ka biya buƙatar ka? Allah sai na faɗa ma jira ne." Dariya yi sosai ya ce, "Kafin ma ki faɗa zan faɗa mata cewa kin ce wannan tsumin da take baki ya sa kina buƙatar washi da kanki kika yi mini fyaɗe." Ta san ƙaramin aikinsa ne ma, shi yasa ma bata ma kula shi ba. Ta yunƙura za ta miƙe, amma sai ta ji kafafuwan da su riƙe ta, ƙwalla ƙara, yayi saurin miƙewa ya riƙe ta, ta sa masa kuka ta ce, "Bayana ya yi Tahir, ƙafata, wayyo Allah, wallahi ka zalunci ni, sai Allah ya saka min." Kallon ta ya ɗaga mata gida, ya haɗe bakin su da nata, ya cafke abun nan nata yana murzawa. Ta rungumo shi tana shigewa jikinsa ta ce, "Allah ne ka bari, tsoro nake ji." Ture ta yi ta faɗa gado ya ce, "Jikinki zai yi tsami fa." "Dama zan ji ne. Sai ki min ta Allah, kina ta min Allah ya da hujja ko? Tunda dai har ma kina min Allah ya babu dalili." Yana faɗin hakan ya kafa bakinsa a abun nan nata ya fara tasowa, yana hakan tana kuka tana komai, ya sake wucewa ya haka ta tura mata abunsa.
Wannan rana ita kam ta yi nadamar biyo shi, sai da ta ji dama dama bata zo garin Gombe ba. Bai saurara mata ba sai 10 na safe daga ta, duk ta bi ta yi laushi, suka shiga bathroom suka yi wanka. Aka kawo musu break suka yi suka fice. Ita kuma ta sanya masa kuka, ta ce ita dai ba za ta bi sa ba, tana tafiya a bubbuɗe sallan ma kowa ya gane abin da ya faru da ita, ita kan babu inda za ta je ya dawo. Dariya sosai yake mata inda take kuka da shishsheka, wai ya ci amanar Granny. Matsowa ya jikin ta ya fara rarrashin ta, ita sai ƙara narkewa take a jikinsa, tana jin zazzaɓi yana ta ƙara ƙaruwa. Miƙewa ya fito ya nemo mata maganinta a mota ya ba ta sha, sannan suka sake kwanciya. A ranan dai ba su je garin Billiri ba sai washe gari da ta ga idan mata biyewa jin sauƙinta to ba za su je ba, saboda ya ƙi barinta ma ta sake ta samu ma ta ji sauƙin. Tunda ya same ta daga ita sai ita sai shi, to shi kenan fa yana huta haushin baya watannin da ba a yi suna tare ba. Suna zuwa ta ga dangin addanta suna ta gaisawa da tayi, ita kuwa ta zama hoto saboda ba su ma santa ba. Sai da ya rinka yi musu bayani har ma suka kai da shiga ɗakin da addan take. An gyara ɗakin sosai har da AC. Mamaki ya cika Habi yanda cikin watanni 3 da bata ga adda ba ta ga mata wani zama burjigigiya da ita, ta zama babba. Faɗawa ta jikinta tana dariya, ita ma dariya ta ce, "Yar nema, sai yanzu ma kika tuna da ni, kin koma dangin ubanki kin manta da uwarki ko?" Dariya ta ce, "A'a wallahi adda, ban daɗe ma da samun ƙwarin jikina ba, shine ma na matsa masa sai mun zo." Kallon ta Tahir din, kallon Tahir adda ta yi da yake shigowa, ta ce, "Abbanki ya ce tun shekaran jiya kuka taho, ina kuka tsaya?" Ƙasa ta yi da kanta, shi kuma da ke gunin guni ne sai cewa ai adda mota ta ce ta lalace mana a hanya, sai yau aka gyara ta. Murmushi ta a ransa ta ce, "Wannan yaro da rainin hankali yake," amma a fili sai ta ce, "An dai gyara ta ɗin dai ko?" Kallonsa kawai Habi ta yi, suka haɗa ido, sai kawai dai dariya ta kubce masa yadda ya ga ta yi na rai na rai da ido, ya ce kuma yarinyar nan ma ta rinka kuka wai zan sayar da ita a hanya. Ta lura abun nasu ma rainin hankali ne, shi yasa ma ta ɗauko nono ta miƙa masa ta ce, "Gashi nan, in ka ga damar sha, na san halinka." Karɓa ya zauna ya tankushe kafar sai ce, "Rabona da shan ɗanyen nono tun abba yana ƙauyen nan yana karatu." Haka suka ci gaba da hirarsu da shi da adda. Ita kan ma'abi bayan adda ta shige ta kwanta, ita ta ja mayafi ta rufe jikinta. Bayan adda ta shige ta kwanta, ta ja mayafi ta rufe jikinta saboda zazzaɓi da take ji a jikinta sosai. Miƙewa ya haura ya tattaɓa ta ya ce, "Ya salam, wani ke babu damar mutum ma ya nemi haƙƙinsa sai kin yi jinya ne?" Kallonsa adda ta yi da sauri ya ɗago ya ce, "Wallahi adda, tun da can ma haka muke da Habibti, muguwar raguwa ce, in dai na kusance ta sai ta yi rashin lafiya, na rasa me yake kawo hakan." Kunya ce ta sanya adda miƙewa ta ce, "To bari a nemo magani." Tun da ta fita bata dawo ba, sai ƙaninta da ta turo da abinci ya tarar da shi, sai aikin rarrashin ta yake. Da ƙyar ta ci abincin, ya sake bata magani ta sha, ya fice. Ya ce, "Abba ya ce na barki a nan, yau adda za ta koma gidanta, a can za a yi bikin." Jinjina masa kai tai yayi kisin nata ya ce, "Ki zama jaruma dan Allah, mijinki ba rago ba ne, kin ji?" Shiru tai masa kamar ma mai bacci. Ya lakace mata anti ya ce, "Za mu haɗu a kwana ne yarinya, bari ki sauƙi." Duk yanda ya so ta yi magana ta ƙi, haka ya tura mata kuɗi a account ɗinta har naira miliyan 1 wai ta yi hidimar biki. Ya juya ya fice, ta bi shi da kallo tana jin son mijin nata yana narkewa a cikin zuciyarta. Adda ce ta shigo da kanwarta suka zauna kusa da ita. Abun mamaki wai Adda ce take gyara ta da kanta. Haɗin magungunan mata ta rinka bata har da su jijjiƙi da sauran abubuwa da ba za a rasa ba. Ka dinga jijjiƙa wasu abubuwa a gora, ko su goron tula ne ko su mangoron tula ne, ni ban sani ba ma. Duk ta yi mata tsimi ko ta yi mata ya fi kala nawa nawa. Ga wani matsiyacin matsi da aka haɗa mata daga Nijar ne ma ina ganin, dan na ga gaba ɗaya kamar akwai alamar laka-lakan Sahara. Aka ce mata ta matsa a gabanta, sai da mata sa saboda ta riga da ta san karanta da Tahir, amma babu yanda za ta yi, haka nan ta yi saboda tsayawa adda ta yi a kanta sai ta tura shi. Da ƙyar dai ta zare hannuwanta sannan ta bata ruwa na magani ta ce ta yi tsarki da shi. Tana yi tana yarfe hannuwa saboda yanda ta ji fatar gabanta na wani irin tsukewa, ga ruwan ma da ɗumi-ɗumi sosai. Bayan ta gama, adda ta ɗeba mata garwashi ta zuba a turare, ta zuba turaren wuta a ciki, ta ce to ta tsuguna a kai. Ranan nan kan Habi ta yi kukan wahala ya fi 100. Sai yamma suka gama shiryawa suka nufi cikin garin Gombe. Gidan Adda, wayyo Habi ta ga ikon Allah, gida yayi gida. Sai da suka shiga falo ta ga manya-manyan hotunan Adda da Abba, Abban Sahabi da ita, Abban Sahabi da ita a tsakiya. Tsayawa tai tana kallon kudurar Ubangiji, ta juya tana kallon mutanen da ke falon, babu wanda za ta tambaya. Saboda haka ta sulale ta koma waje, ta ɗauki wayarta ta lalubo lambar abbanta Ta danna masa kira, ya ɗaga ya ce, "Amarya, kin sha ƙamshi, yanzu angon ki yake ce min ma baki da lafiya, alan ma mun samu sabon jika ne." Wata muguwar kunya ce ta rufe ta, ta kashe wayar daidai lokacin da wayar ta yi ɗin da shigo, ta ce ta ɗaga ta ce, "Wai wai ni tsakankanin Adda da Abba ne?" Murmushi ya ce, "Aure mana." Zaro ido ta ce, "Wani irin aure ta yi?" Katse ta yayi da cewa, "Irin wanda kika sani, yau ta tare a gidanta, jibi ke kuma za ki taho naki, akwai dinan bikinmu yau da dare fa a nan cikin garin Gombe. Idan an gama za mu tafi da ke nan har da ma'adda a yi kamu, sai a yi walima tare da saukan Alkur'ani, sai a bani ke mu wuce birnin US jibi." Ajiyar zuciya ta ja ta sauke, yayi murmushi ya ce, "Ina son ki, my life." Kashe waya ta juyawar da za ta yi ta ga Abba ya yi mata murmushi tare da shafa kanta ya ce, "Motoci sun zo, ga kanwar ki can ana ta jiran ki da mai kwalliya, fatan dai ba za ki bata mana lokaci ba." Kama hannuwanta yayi suka shiga ciki, ya raka ta har ɗakin da su Sauda ɗin da Kubura da Bushra suke, suna ta yi mata tsiya. Ta zauna a kunyace, ita ma aka yi mata kwalliya tare da bata kayan da za ta sanya, wanda anko ne da angonta, shi ash ɗin da kakkiyar gizna ne, ita kuma lace mai masifar tsada, ita ma ash. Ta sanya ash, ai kuwa ta ja magana. Sauda sai ta lalace a kallon yaya ta ce, "Anti, ke ce amarya, ni kam ƴan rakiya ce." Dariya suka yi mata. Kubura ta ce, "Komai yaya Tahir ya zaɓa, komai ya Tahir ya zaɓa tun muna yara, komai ya Tahir idan ya zaɓa tun muna yara, idan aka zube shi sai kin gan shi, shi special ne." Murmushi Sauda ce tace, "Sun dace sosai, sai dai fa fatan dawwamar zaman lafiya." Dad ne yayi sallama ya shigo har ɗakin, ya kamo hannuwan amarin ƴaƴan nasu, ya fara kai Saudat motar mijinta ya sa ta, sannan ya juya ya kai Habi motar da ta yake a hakimce. Yana sanya ta, ya sanya hannuwa ya riƙo ƙugunta, ya galla masa rara, ya dariya ya ce, "Ai maye ne akan ki." In dai ta galla masa rara, yayi dariya ya ce, "Ai ni dai maye ne akan ki, in dai kina kusa da ni ba za ki huta ba." Haka motocin suka wulla har zuwa wani babban hall da yake cikin garin, yake cikin government house, yake cikin gidan gwamna na Gombe. Ashe abokin da ne shine ma ya shirya musu dinner din sosai. Dinner ta ƙayatar, kowa da ke gurin ya jinjina yanayin yadda aka gudanar, so da ya jinjina kuma so da ƙaunar da Tahir din yake yi wa Habbatullah da ta sanya shi rashin kunya, baya iya ɓoye mai tasa akan ta. Suna tashi suka nufi gidan da niyyar sauke Habi, su kuma suka tafi a mota. Ta ɗago idanta da suka lumshe tace, "Maimakon ma na ga Shatima matsayin angon Sauda, sai na ga yaya Mahfuz, yaushe malamarin ya canza?" Janyo ta yi jikinsa ya ce, "Ni kaina ban san ma da shi za a yi ba, sai da na koma da yake faɗa min." Daga haka ma bata kuma cewa komai ba, saboda ta sani sai Saudat ba ta san Mahfuz ko kaɗan, ba sa ma ga maciji. Da suka sauke ta, ita ma Saudat din sauka ta yi tana kuka, ta runguma Habi ta ce, "Kin ga abin da nake gudu ko? Kowa ya auri masoyinsa, amma ni an haɗa ni da maƙiyina." Tana jin tayi na rirriƙe ta, ta janye ta je ga kanwana ta suka shiga cikin ɗakin. Ya ji haushin abin da ta yi masa, hakan ya sa shi juyawa ya shiga mota suka tafi. Ita kuwa suna shiga gida ta zaunar da Saudat ta ce, "Ba duka abin da zuciya take so take samu ba, Saudat. Ni ma a farkon haɗuwata da yaya Tahir ba na son shi, na hatsane shi fiye da kowa saboda ina kallon sa matsayin kaddara mafi muni a rayuwata. Amma yanzu ji nake kamar ma ba zan iya rayuwa babu shi ba." Haka ta rinka lallashin Saudat har ma ta hakura ta yi shiru, suka ci gaba da harkokinsu. Sai dare ne Adda amarya ta shigo sanye da wani danƙararren yadi. Ta zauna ta ɗauko wani kof na ɗanyen nono da wani mugun haɗi an kuɗa, ta ba wa dukkanin yaran nata. Habi ta turo baki ta ce, "Ni fa wallahi Allah Adda na gaji da shan wannan abin. Ku ba kwa nema wa mutum ma sauƙi sai wala, wallahi ne kan a'a." Da kuwa addan ta yi mata ce, "Wannan mijin naki da ido a tsatsayin nan, idan ba da abun nan ba don ubanki kina ji zaki kina ganin abun nan zaki ji abun can." Ƙasa ta yi da kanta cike da kunya, kowa ma ya san Tahir ɗinta jarababbe ne. Karɓa ta yi ta shanye kamar ma za ta yi amai, ta jefa tomtom a bakinta. Ita ma Saudat ta shanye. Adda ta miƙe ta yi musu sallama ta yi ficewarta. Da asuba suka tashi, ita da dama Habi ba sallah ma za ta yi ba, da dare ta yi period ɗinta ya zo. Ba ƙaramin murna ta yi ba, har da ma dariyarta ta mugunta, ta san ta ci bashi wannan wasan. Ta san cewa dole ne za ta san menene ma za ta yi. Fes Ta rubuta ta tura masa. Aiko ya kira ta kamar ma zai yi saboda masifa, wai ai tana su nema ta bari period ɗin ta yazo saboda ta tsane shi, babu abun da take buƙata tare da shi. Hatta ma Saudat kunshe dariya take a ran tana cewa Allah ya raba ta da ƙaya. Tana addu'a, tana gode ma Allah da ya raba ta da ƙaya, dan yayi Tahir kan Alƙur'an ƙaya ne. A ranar da safe suka nufi garin Bauchi, gaban Habina faɗuwa saboda ta gaza jure tsananta da take gani a ƙwayar idanuwan Mom. Kullum idan ya kasance za su yi gaba da gaba da Mom, to sai ta ji wannan faduwar gaban da take ji, ta kuma rasa dalilinta. Suna isa gwamnan house din a lokacin gaba ɗaya shagali. Ita dai Habi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un take ta maimaitawa saboda ba ƙaramin zulumi ne take ciki ba. Kawai dai akan Tahir, a'a, tana tuno rayuwarsu ta baya da suka yi a matsayin zaman dadiro, yanzu kuma gashi nan a matsayin ma'aurata za su rayu rayuwa ta dindindin. Janyo Safana ta yi da take ta rarrafe, take ta rarrashin ta a ƙasan gadon da take zaune, ta rungumo ta tsam a ƙirjinta, bugun zuciyarta na ƙara ƙaruwa, soyayyar ƴar na ƴar uwar ta soyayyar ƴar tana sake ratsa gaɓoɓinta. A fili take, dama ƙaddara ta ta jira zuwan wannan lokaci na samar da ke cikin yanayin tsafta. Me yasa ma zanen ƙaddara ta baya barin yaron da bai ji ba? Me yasa ma ƙaddara baya barin wanda ma bai san da shi ba, baya gani? Ashe haka zan ƙare rayuwata da ciwon abu biyu. Kai tona ni Habbatullah. Allah ka tsayar da wannan muguwar ƙaddara iyakar kaina, kada ma ka haura kan wani. Allah kada ka bani ikon bijirewa mijina saboda zafin ni liƙin da zan mutu da shi a cikin raina. Ta manta da yawan mutane da ke ɗakinta, ta manta da yawan mutane da suka taru a ɗakin, ta manta da duk jama'an da suke tare a wurin. Ta rungumo Safana sosai a jikinta tana kuka mai tsuma zuciya. Duk wani wanda yake cikin ɗakin babu wanda ya tunanin rarrashinta, saboda rarrashi ma ana yin sa ne a gurin da aka san kukan na da kukan kalilan ne, ko kuma kukan babu wani ba na dindindin ba ne. Zamewa ta yi ta kwanta. Yinin ranar duk jarabar Tahir bai samu ganin ta ba saboda gira ne da kanta ta kasa ta tsare. Ta hana kowa ganin amare sai ita da wata kanuriya da ta nemo ta akan za ta yi turaren angwaye, ko turaren amare ne ko turaren menene, ni dai na kalli wata kanuriya. 4 na yamma aka fara walima, sai 8 na dare aka shirya kai amare gidajensu. Ita dai Habi kuka take da zuciyarta da ruhinta, wanda ta san ba kukan rashin sabo ba ne ko na takaicin nesa da dangi, a'a, kuka ne na tunanin irin rayuwar da za ta fuskanta a sabon ginin tubalin ƙarfin da ta shiga, wanda take fatan mutuwa ta zama silar rabuwarta da shi. Tabbas tana jinjina wa mazantaka da halaccin Tahir a rayuwarta. Kullum tunaninta da me ma za ta saka masa wannan halaccin da ya mata a rayuwarsa, da me ma za ta saka masa, da me ma za ta samu ta samar masa makwafin wanda ya mata. Da wannan tunanin ta ji an taɓa ta ta baya, ta juya da sauri kawai dai sai ta ga Mom. Ta yi mata murmushi, ta jayi ta gefe, gaban Habina tsananta faɗuwa, ta rusuna domin girmamawa ga sukar tata. Sake murmushi ta ce, tabbas karo da dama Habiba ke ce kike nasara a kaina. Kin samu sa'a kin auri Tahir ɗin. Yaro yaro ne, ba auren ba zaman ki je ki ji daɗin zaman gidan mijin. Ba zan hana ki ba Habiba, a ce Allah ya ba zan hana ki ba, Allah ya ba da sa'a. Kalma ɗaya ta kasa fahimta cikin kalaman Mom, amma sai ta girgiza kai tana shishekan kuka tace, nan na gode mu. Ɗago ta ce ni ma abun kuka kuma? Aikin saba Tahir awo ne daidai ƙugunki, ga shaida nan kowa yana gani, a bariki ma kin juye, bare kuma a auren sunna. Jin an fara hon ne ya sa Mom ma kamo ta a jikinta tana bubbuga bayan ta tana cewa, yi haƙuri ku zauna lafiya shine burin mu, ke amana ce gurin Tahir, Tahir ma amanar ki ne, Allah ya kawo 'yan biyu sau biyu na sunna mu goya. Ta lallai kan babbar magana ne wannan. Mamaki ne yasa ta ɗagowa kawai sai ta ga Abba a kansu, ya miƙa hannuwa, ta yi saurin komawa jikinsa ta ƙanƙame shi ta rushe da kuka. Ban san ko na yi maka wani abu ba Abba. Tsayuwar rayuwata da kai Abba, ka yafe min, ka sa wa rayuwata albarka, ka sa wa aure na albarka. Na san za ta bibiye ni. Rashin samun albarkan bakinka cikin rayuwata yana ɗaya daga cikin dalilan lalacewar rayuwata a baya. Rufe mata baki ya ce, zan ci gaba da sa muku albarka har na koma ga mahaliccina. Ki riƙe wannan Ya zama abokin hirarki. Ya miƙa mata Qur'ani da tarbi da sallah, ya ce a duk lokacin da kika samu wasu wasiwasin shaiɗan, ki alwala ki faɗa wa Allah bijahi Rasulillahi, zai kawo miki sauƙi da gaggawa. Kada wani jarabta ya ratsa cikin aurenki, ki alakanta da wani habbatullah, ki danganta komai da zaki fuskanta cikin aurenki da ubangijinki da ya halicce ki, ya halicci kowa da komai. Allah ya yi muku albarka, Allah ya yi muku albarka, Allah ya yi muku albarka. Yana faɗin haka ya janye jikinsa daga nata. Granny ta riƙe hannuwanta suka nufi mota. Abun mamaki, Tahir ne kaɗai a cikin motar, ya haɗa kansa da steri suka buɗe suka sanya ta, ya ɗauko idanunsa da suka kaɗa suka yi jajur. Abba ya ce kai yayanta ne Tahir, kai mijinta ne, idan kuka ɗaga kuka tafi US kuma za ka zama uwa uba miji yaya ƙani aboki duk kai kaɗai. Tahir, amana na baka Batullah, ina son ta, ina jin ta a jini na fiye da yadda nake jin rayuwata. Na san insha Allah za ku zauna lafiya, ina yi muku fatan hakan. Kai haƙuri, kai haƙuri, kai haƙuri. Barin gurin yayi da sauri daidai lokacin da hawayensa ya gangaro masa ƙwarai. Nasihar iyayen nasu ta ratsa jikinsa, tausayi da ƙaunar ƙanwar tasa, matar tasa yana ratsa shi. Ya ja mota suka fara tafiya, mota ɗaya security a gabansu a bayansu, har ma suka shiga cikin unguwar da gidajen nasu yake. Suka yi hon aka buɗe musu suka shiga, suka yi fakin, ya buɗe ya fita, ya buɗe mata, ya riƙo hannuwanta, fuskar ta na rufe cikin alƙibbar jikinta. Buɗe masa ƙofar suka yi, ya sanya hannuwa ya ɗaga ta ta kwanta luk a jikinsa. Ya shiga cikin katafaren falon, bai ajiye ta ba sai da ya haura da ita sama inda ɗakunan baccin su suke, ya dire ta a tsakiyar sofa ɗin da ke saman wani haɗaɗɗen kafet. Ya tsuguna a gabanta, ya janye mayafin da ta rufe fuskarta, ya saita fuskarsa da tata, ya sauke mata wani zazzafan kiss, ya ce faɗa min abin da yake sanya ki kuka a wannan rana ta tarin farin ciki a cikin rayuwarmu. Kukanta ta ƙara wa ƙarfi, ta zame ta faɗo jikinsa ta ce ban so, ban so, ban so ba Tahir, ban so ba ƙaddarar mu ta zo a haka. Na so a ci yau ita ce ranar da zan baka amanar da ke tsakankanin kowace mace budurwa da mijinta. Kowace mace budurwa da mijin da Allah ya zaba mata. Wayyo Allah Tahir, bakin cikin rashin wannan abun da zan yi tutiya da shi matsayina na budurwa yana neman sanya zuciyata ta tarwatse. To, ma saurare, a nan wurin zan dakata, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, wanda da wannan littafin da na gaban ɗin duka tare suke. Kada ki ba ma kanki wahala wurin nema. A inda kika samu wannan ɗin, a YouTube ne ko a wurin ƙawarki, a wurin ƴar uwarki, a wurin mai kwamfuta wato downloading center, duka ko ma ina ne kika samu wannan littafi mai suna Dubai, za ki samu ci gaban a inda kika samu wannan ɗin.